Farin gani kashi na 5. Misalin ƙarfe 7 na safe ne Alhaji Muktar da matarsa Hajiya Umma, mahaifiyar su Shafa'u, da su Shafa'un suke zaune a kan kujera a falon domin karya kumallo. Kayan abinci ne kala-kala a kan dining table, yayin da suka zagaye su, kowannensu yana cin abin da yake sha'awa. Shafa'u kuwa hannunta ɗaya yana riƙe da cokali, hannu ɗaya kuwa ta yi tagumi ba ta cin abincin. Alhaji Muktar mahaifinsu ya dube ta, sai ya ga akwai alamun damuwa a tare da ita. A lokacin sai ya dubi Fatima, ya ga Fatima tana kallon Shafa'u cikin alamun tausayi. Bai yi magana ba, ya ɗauki ruwa ya ɗan kora, sannan ya juya ya dubi Hajiya Umma tare da cire gilas ɗin da ke fuskarsa, ya ce, "Hajiya." Hajiya Umma ta ɗaga kai ta dube shi yayin da take taunar abincin da yake bakinta. Akwai cokali mai yatsu a hannunta. Ta ce, "Na'am Alhaji." Shi kuwa ya ce, Ke kike zaune a cikin gidan nan ko da yaushe, kin san duk wani abin da ke faruwa a gidan nan. Amma me yasa wani lokaci idan akwai damuwa a gidan nan ba kya son ki sanar da ni?" Murmushi Hajiya ta ɗan yi ta ce, Ban fahimce ka ba Alhaji, wace damuwa kake tunanin ana ko an ɓoye maka a gidan nan?" Jiyan haka sai Alhajin ya dubi Shafa'u tare da kiran sunanta. Shafa'u ta amsa, "Na'am Abba." Sai ya ce, "Me yake damunki?" Murmushin ƙarfin hali Shafa'u ta ɗan yi, sannan ta ce da shi, "Abba, dama na jima ban kwanta ba ne jiya da daddare, shi yasa bacci bai ishe ni ba. Amma bayan wannan ba wani abu da yake damuna." Jiyan haka sai ya juya ya dubi Fatima, ya ga ta sunkuyar da kai tana yamutsa abincin da ke gabanta. Sai ya dubi Hajiya Umma cikin alamun zargi ya ce da ita, "Kin ji abin da ta ce? Ke kin gamsu da hakan?" Hajiya ta dubi Shafa'u ta ce, "Akwai wani abu ne Shafa'u?" Girgiza kai Shafa'u ta yi alamar a'a, ba komai momi. Hajiya Umma ta juya wurin Alhajin ta ce, "Ba komai Alhaji, idan ma akwai ni ce zan sanar da kai." Alhaji ya ɗan yi murmushi ya ce, "Na ga ta yi tagumi ne kuma akwai alamun damuwa a fuskarta." Ya dubi Shafa'u ya ci gaba da cewa, "To ai idan kika karya sai ki koma ki kwanta." Ta ce to. Suka ci gaba da cin abincinsu. Suna cikin wannan su ci wannan su kurɓi wancan. Can sai Alhaji ya dubi Fatima da Shafa'u ya ce, "Wani kam wane ne farin gani?" Cikin sauri da alamun fargaba Shafa'u da Fatima suka ɗago kai suna kallon juna, suna kallon Alhaji cikin alamun mamaki, amma ba su amsa tambayar ba. Sai Alhaji Muktar ya ce, "Fatima, tambayar ku fa nake, waye farin gani?" Da alamun tsoro Fatima ta girgiza kai tare da maimaita sunan. "Farin gani? Eh, farin gani, waye shi?" Cewar Alhaji. Fatima ta ce, "Ban san shi ba Abba." Shafa'u ta tare numfashinta ta ce, "A'a, kin san shi, amma baki san ana kiran shi da hakan ba." Ta dubi Alhaji ta ci gaba da cewa, "Ɗan makarantarmu ne Abba, ya maka wani abu ne?" Alhaji ya ce, "A'a, jiya dai ya zo ofishina ya same ni. Akwai wani abu a tsakaninku ne?" Cikin sauri Fatima ta ce, "A'a, ba komai Abba." Jiyan haka sai Alhajin ya fahimci cewa akwai abin da yaran nan suke ɓoyewa. Akwai abin da yaran nan suke ɓoye masa. Ya yi shiru yana kallon su. Sai Shafa'u ta ce, "Ka san shi ne Abba?" Alhaji Muktar ya girgiza kai tare da ɗaga kafaɗunsa alamun a'a, sannan ya ce, "A'a, amma jiya ya zo har ofishina ya same ni muka gaisa, ya ce mini sunansa farin gani. Amma da yake na ga yaron yana da kirki, sai nake tunanin ko akwai wani abu a tsakaninku." Cikin fara'a Fatima ta ce, "Shi mutumin kirki ne Abba." Kallon Shafa'u Fatima take yi yayin da take maganar. Da Alhaji ya kula da haka, sai ya yi shiru yana cin abincinsa, yana kallon Shafa'u da Fatima cikin alamun zargi. Jim kaɗan ya tashi ya shiga ɗaki Hajiya Umma ta bi shi. Shafa'u da Fatima kuwa aka bar su a falon sun yi cirko-cirko kamar jariran zakaru, suna mamakin yadda Alhaji ya san farin gani. Tsaye Alhaji Muktar yake yayin da Hajiya Umma ta shigo ɗakin ta same shi a tsaye, ta tsaya bayansa. Kafin ta buɗe baki ta yi magana, ya juyo ya dube ta, ya ce, duk da cewa sun kasa sanar da ke abin da yake da faruwa kai tsaye, amma na tabbata yanzu kin fahimci wani abu a tare da yaran nan. Hajiya Umma ta ce, ƙwarai, biri ya yi kama da mutum, domin kwanan nan idan suka dawo daga makaranta ɗaki suke shigewa abinsu, ko kallon TV yanzu sun daina. Idan ina buƙatar abokan hira ne ma nake shiga in leƙa ɗakin in kira su, ashe akwai wane da suke toyawa. Alhaji ya ce, na san cewa ko cikin hira za ki ji sunan farin gani daga bakinsu ko labarinsa. Hajiya ta girgiza kai ta ce, ko alama ban taɓa ji ba. Sai ya ce, kar ki damu, zan yi bincike. Washe gari Shafa'u da Fatima suka shiga mota zuwa gidan Anti Ladidi. Cikin lokaci suka isa ƙofar gidan, mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Daidai lokacin farin gani da abokansa da abokan aikinsa suke gyaran wutar nefa a gidan, a harabar gidan. Yara biyu ne a wajen fix ɗin da ke kusa da ƙofar falon. Farin gani kuwa yana tsaye a gefe ɗaya ya jingina da mota. Akwai wasu takardu a hannunsa. Cikin lokaci Shafa'u da Fatima suka fito daga mota suka kukkulle motar. Fatima ta dubi farin gani da ke gefe ta ce, barka da warhaka. Ya amsa, barka dai. Suka ƙara gaba kusa da yaran za su shiga falo. Suka ce da yaran, sannunku da aiki. Cikin yaran wani saurayi ya dube su, yawwa 'yan mata sannunku. Suka shiga falo abinsu. Shigar su ke da wuya sai Anti Ladidi ta buɗe firij, wato firijin, ta ɗauko ruwan faro ta ce da Shafa'u, kin ga da Allah kafin ki zauna ɗan je ki kaiwa masu gyaran nefan nan ruwan sha. Shafa'u ta karɓi ruwan ta fito waje wurin masu aiki ta ce da su, ga ruwa aka ce a kawo muku. Sai suka nuna farin gani da ke tsaye a gefe. Wancan ne ya ce a kawo mishi, shi za ki kaiwa. Soɗe-soɗe cikin yanga ta taka ta nufi wurin da farin gani yake tsaye. Da yake lokacin sanyi ne, ya sa rigar sanyi da farin da baƙin gilashi saboda iska. Yana riƙe da takardu. Ta yi sallama ya amsa, sai ta ce, sun ce kai kake buƙatar ruwa. Bai yi magana ba ya girgiza kai alamar eh. Sai ta miƙa masa ruwan, shi kuwa kallonta kawai yake, yana cewa a zuciyarsa, Allahu akbar. Rashin sani an ce ya fi dare duhu. Ya karɓi ruwan yana ƙoƙarin buɗewa yayin da ta juya za ta tafi. Shi kuma ya buɗe mota ya zauna yana kallonta har ta shige. Bayan ya koma gida ne ya kira wayar Shafa'u. Cikin lokaci Shafa'u ta ɗauki wayar ta kara a kunne, hello. Farin gani ya yi sallama ta amsa. Sai ya ce, ki ba ƙanwata waya. Ki ba wa ƙanwata waya. Shafa'u ta ce, ina so zan tambaye ka malam. Farin gani ya ce, wannan shine abin da ya sa na kira ki, amma kafin nan ki ba ƙanwata waya. Jin haka sai Shafa'u ta miƙa wa Fatima wayar ta ce, gashi wai yana so za ku yi magana. Fatima ta amsa waya ta kara a kunne ta yi sallama ya amsa. Sai ya ce, babbar ƙanwa, ban ji muryarki ba kwana biyu, kuma kina da matsayi da idan na rasa muryarki na tsawon wuni ɗaya zan iya shiga damuwa. Murmushi Fatima ta ɗanyi tare da cewa, babban yaya kenan, ka wuni lafiya? Ya amsa, lafiya ƙalau. Fatima ya kowa da kowa? Ta ce lafiya ƙalau. Sai ya ci gaba da cewa, to a taƙaice dai ina so bayan mun gama magana da antinki ki yi ƙoƙari ki rarrashe min ita. Zan kasance mai alfahari da ke. Fatima ta ce, to yaya, amma don Allah ka amsa mata tambayoyinta. Ya ce, kar ki damu, ba ta da matsala da wannan. Ba ta waya. Fatima ta miƙa mata wayar ta amsa, ta ce da shi, ina jin ka, me ya kai ka wurin babana? Farin gani ya yi murmushi tare da cewa, Babanki ko babanmu? Ni ma ai kamar babana ne. Ke ba kamar ba, babana ne, domin kuwa ya yi mini abin da mahaifina ne kawai zai iya yi min. Kin ga kuwa babana ne. Shiru Shafa'u ta ɗanyi tana mamaki, sannan ta ce, menene ya maka wanda mahaifinka ne kawai zai iya yi maka? Sai ya ce, ya ba ku ilimi da tarbiyya ke da Fatima ƙanwata tun kuna ƙanana har zuwa girmanku. Kin ga kuwa ya gama mini komai. Jin haka sai Shafa'u ta ce, to na ji, me ya kai ka wurin mahaifinmu? Sai ya ce, akwai laifi ne idan mutum ya gaishe da babansa? Na je gaishe shi ne. Shafa'u ta ce, to na ji wannan kuma na amince, amma duk akan me kake yin hakan? Dan Allah ka yi ƙoƙari ka sanar da ni amsar tambayan nan. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka sanar da ni amsar tambayan nan. Wallahi har mahaifinmu ya fara tambaya ta a kanka, ya ce mini waye kai, ni kuma ba ni da amsar da zan bashi, domin ba na so na yi masa ƙarya. Don girman Allah ka taimake ni, kar ka haɗa ni da mahaifina. Shiru farin gani ya yi na ɗan lokaci yana nazari, sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, na fahimce ki Shafa'u, kuma na duba uzurinki. Bayan haka ba ni da buri ko muradin ki sami matsala da mahaifinki ta dalilina. A bisa haka zan yi ƙoƙari daga yau ɗin nan zuwa gobe zan sanar da ke duk abin da yake raina, amma a bisa sharaɗi. Cikin ɗoki Shafa'u ta ce, ina jin ka, wane sharaɗi ne? Farin gani ya ci gaba da cewa, ba za mu haɗu da ke ido da ido ba a yanzu, amma za ki bani Fatima, zan faɗa mata wuri da lokaci da za mu haɗu, ita kaɗai za ta je. Kin yarda da haka? Shafa'u ta ce, ta yaya zan yarda da kai? Ba na so wani abu ya faru da ƙanwata. Allah sarki, cewar farin gani, ko da a ce ni macuci ne, wallahi wallahi ba zan cuci Fatima ba, ina sane. Ki yarda da ni Shafa'u. Shiru Shafa'u ta yi bata ce uffan ba. Sai ya ce, ina jin ki Shafa'u. Sai ta ce, na amince da haka, amma saboda kayan rantsuwa da Ubangiji har sau uku, wanda shi ya sa na yarda da kai. Jin hakan sai ya ce, ki faɗa mini lambar ta yanda zan iya kiranta. Sai ta ce, ga ta ta faɗa maka da kanta. Ta miƙa wa Fatima waya ta karɓa, ta ce babban yaya kafin ya yi magana ta ce, duk abin da kuke ina ji, abin da za ka faɗa mini yanzu shine wuri da kuma lokaci. Farin gani ya ce, kin ji sharaɗin da na gindaya? Ta ce, duk na ji, na ɗauka. Sai ya ce, idan kika bar anguwarku za ki je makaranta, kafin ki wuce shataletale wato runabout guda biyu. Kafin ki je makaranta za ki wuce shataletale guda biyu, runabout kenan ba? Haka ne? Fatima ta ce haka ne. Sai ya ci gaba da cewa, to a round na farko za ki yi dama titin zuwa masallacin Juma'a. To kafin nan akwai wani gidan motsa jiki da ake kira da Gymnastic Hall, Gymnasium Hall. Fatima ta ce na gane wurin. Sai ya ce a nan za mu haɗu. Fatima ta ce lokaci da kuma rana. Ya ce gobe da yamma ƙarfe 5 daidai. Fatima ta ce ya yi kyau, Allah ya kai mu. Ya ce amin. Karanto mini lambarki zan kira ki. Ta fara faɗa masa yana rubutawa. Bayan ta gama faɗa masa suka yi sallama ya kashe wayarsa. Washe gari tun da safe farin gani ya kira abokinsa Sammani ya ce da shi akwai wani aiki da yake so. Akwai wani aiki da nake so za ka yi mini, ko in ce za ka riƙa mini, domin a tare nake so za mu yi aikin. Sammani ya dube shi ya ce, wani irin aiki ne wannan? Farin gani ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, kar ka damu, labarin yana da tsawo, amma kafin nan aikin da za mu yi yau.
Amma kafin nan, aikin da za mu yi yau shine zan sami mashin a daidaita sahu guda biyu. Za mu je anguwar kaza. Akwai wata yarinya da nake so zan yi mata magana, za mu yi magana da ita, amma maganar tana buƙatar sirri. Kuma 'yan matan biyu ne, amma ɗaya nake so za mu yi magana. A bisa haka nake so za mu je anguwarsu da kai da kuma wannan napep ɗin. Na san za su hau naka ko nawa. Na san za su hau naka ko nawa. Daga nan za ka ji irin wainar da suke toyawa. Sammani ya ce, ba ka da matsala, yanzu za mu tafi ko sai an jima? Farin gani ya ce, Farin gani ya matsa kusa da shi tare da dafa kafaɗarsa ya ce, ba yanzu ba, sai bayan sallar la'asar. Amma kafin lokacin zan faɗa maka duk wasu hanyoyin da ya kamata mu bi. Ok, ba damuwa, cewar Sammani. A daidai lokacin kuwa Shafa'u da Fatima suna gida cikin ɗakinsu suna kwalliya. Fatima ke gaban madubi ta ɗaura tana gaban madubi tana ɗaura ɗankwali, ta dubi Shafa'u ta ce, yana da fikira sosai, komai akan nazari da tunani yake yinsa. Shi yasa nake ganin kamar zai fi kyau mu hau acaɓa, domin idan muka hau mota daga nesa zai gane mu, daga nesa zai gane mu ne muke zuwa. Ya san duk motocin da ke gidan nan. Shafa'u ta ce, amma fa zancenki haka yake, sai dai kuma na san a wane mota, sai dai kuma na sa an wanke mota. Murmushi Fatima ta yi tare da cewa, kar ki damu, kawai mu yi abin da ya wuce, kawai mu yi abin da ya dace. Shafa'u ta ce, lokaci yana tafiya, ki yi sauri mu je. Ta yi maganar yayin da take duba agogon da yake hannunta. Cikin lokaci suka kintsa suka fito. Daidai lokacin da suka fito ƙofar gidan, sai suka hangi Farin Gani da Sammani daga gefen gidan da kafi babur biyu, da alamu guda ɗaya ya sami matsala, suna ƙoƙarin gyarawa ne. Ƙananan kaya ne Sammani ya saka a jikinsa, Farin Gani kuwa ya sa jallabiya da hular sanyi da ka gan shi ka ga mutumin ƙauye. Ganin haka sai Fatima ta kira ta ce, ga masu adaidaita sahu, mu ɗauki ɗaya ya kai mu. Shafa'u ta ce, kina ganin za su ɗauke mu kuwa? Na kamar suna gyara ne. Fatima ta ce, akwai alamun haka, amma mu tambaye su mu gani. A hankali suka ƙarasa wurin da Farin Gani da Sammani suke, suka yi sallama suka amsa. Sannunku, Shafa'u ta ce da su, suka amsa, yauwa sannunku. Kafin su yi magana Sammani ya ce, Hajiya tafiya ne? Suka amsa eh. Sai ya ce, ina ne? Suka ce Gymnasium Hall. Jin haka sai Sammani ya ce, mun kawo wasu mata ne, shi ma babur ɗinsa ne ya tsaya, amma wannan lafiyarsa ƙalau. Ya nuna mashin ɗinsa. Farin Gani ya nuna mashin ɗin Farin Gani. Farin Gani ya ce, to ka je ka kai su mana, zan kula da komai. Sammani ya dubi Farin Gani, ai wannan ɗin ma ya tashi. Ya juya ya dubi su Fatima ya ce, za ku shiga ɗaya ne ko kowace za ta hau nata? Hakan ya sa Shafa'u ta dubi agogo ta ce da su, lokaci yana tafiya malam, wa zai ɗauke mu a cikinku? Jin haka sai Farin Gani ya ce, ku shiga ya kai ku. Cikin lokaci suka shiga, Sammani ya ja babur suka kama hanya. Farin Gani kuwa na bayan su da kafi babur. Cikin lokaci sai ga su a wurin. Ba su ɓata lokaci ba suka sauka. Shafa'u ta buɗe jaka ta ciro kuɗi ta miƙa wa Sammani ya karɓa, ya juya ya kama hanya. Dama kafin su ƙarasa wurin Farin Gani ya tsaya wurin da babur ɗinsa. A take ya canza kaya, ya taje gashin kai, ya taka da ƙafa har wurin da su Fatima suke tsaye. Kafin Farin Gani har wurin da suke tsaye.
Kafin farin gani ya tsaya wurin, sai Shafa'u ta fito da ta ce mata, "Ki tsaya a nan ki jira shi, zai kira ki, ni kuma zan shiga nan na laɓe." Ta nuna wani shagon waya. Fatima ta ce, "Amma ki kula Shafa'u." Ta ce, "Kar ki damu, ba zai fahimci komai ba." Shafa'u ta shiga shagon daidai lokacin da farin gani yake kira, daidai lokacin da farin gani ya ƙaraso wurin. Ɗaya daga da ya ga haka sai ya tsallaka titi ya koma hannun dama da titi. Dama titin express ne. Ya jingina jikin wata mota, sai ya ciro waya ya kara a kunnensa ya kira Shafa'u. A take ta ɗauki wayar ta kara a kunne tare da yin sallama. Bayan ya amsa ya ce, "Kai, amma kin yi kyau a shuɗin kaya da farin gyale." Jin haka sai Shafa'u ta kalli jikinta da sauri da kuma alamun tsoro. Kafin ta yi magana ya ce, "Bugu da ƙari, gilas ɗin da kika sa ya yi miki kyau sosai. Sai dai kuma me ya kai ki shagon sayar da waya bayan ga inda na ce?" Cikin ruwan rawar murya ta ce, Na zo." Taron numfashinta ya yi ta hanyar cewa, "Kar ki damu, ki fito yanzu za ki gane ni, yanzu za ki gane ni." Da sauri Shafa'u ta fito daga shagon tana kallon titi, sai farin gani ya ce ta duba wajen da yake. Sai farin gani ya ce, "Kar ki damu, ki ɗago kanki daga kudu za ki ganni." Daidai lokacin da ta ɗaga kanta domin ta ga farin gani, sai ta ga wani mutum cikin fararen kaya yana fitowa daga shagon da ke wurin. Ta sake dubawa daga dama, sai ta ga wani saurayi yana ƙoƙarin tsayar da ɗan acaɓa, shi ma akwai waya a kunnensa yana magana yana murmushi. Ta duba daga hagu, sai ta ga wani saurayi yana ƙoƙarin saukowa daga babur ɗin a daidaita sahu. Daga ɗaya ɓangaren kuwa wani saurayin ne shi ma ya jingina a mota yana magana da waya. Cikin zuciya Shafa'u ta ce, "Kai, mutum ɗaya nake nema, amma na ga har mutum huɗu, kuma kowannensu da waya a kunnensa. Wane ne farin gani a cikinsu?" Cikin wannan hali Shafa'u ta ce, "Wane kalar kaya ne a jikinka?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Ki dubo nan wajen za ki gani ina waya." Sai ta ce, "Ai ina gani, amma mutum huɗu na gani kuma kowanne da waya a kunnensa yana magana." Kafin ta rufe baki sai farin gani ya tsinke wayar ya bar ta tana hello hello. Da ta ji har shiru sai ta tsaya, sai ta tsallaka zuwa ɗaya ɓangaren, ta sami wanda yake jikin mota ta yi masa sallama ya amsa. Sai ta ce, "Malam, kai ne farin gani?" Yana riƙe da waya a kunne ya girgiza mata kai alamar a'a. Shi kuwa farin gani lokacin da ya ga tana ƙoƙarin tsallako titi sai ya tari acaɓa ya ƙara gaba. Shafa'u ta juyo za ta tambayi wani mutum shi ma da yake waya. Daidai lokacin Fatima ta tsallako ta tari Shafa'u tana cewa, "Ina tsaye na ga kin tsallako, me yasa kika yi haka bayan kin san abin da ya kawo mu?" Cikin alamun damuwa Fatima ta tsayar cikin alamun damuwa ta ce, "Ta tsayar mana da tasi. Fatima, ki tsayar mana da tasi mu tafi gida." Cikin sanyin jiki da alamun fargaba Fatima ta ce, "Me yake faruwa ne, anti?" Shafa'u ta ce, "Kawai ki tara mana mota mu je gida. Juwa nake gani." Ganin haka sai Fatima ta tsayar da adaidaita sahu suka shiga tare da tsaya wani ba tare da ta tsaya wani bincike ba suka kama hanya zuwa gida. Sun shigo gidan ne yayin da Hajiya Umma take fitowa daga ɗakin girki wato kicin. Suka yi sallama ta amsa tare da kallon fuskokinsu. Sai ta kula da cewa suna cikin damuwa domin dama ita Ita Fatima duk lokacin da wani ɗan uwanta ya shiga damuwa ko matsala, ba shakka za ta fi shi damuwa. Lokacin da Hajiya ta ƙara kallon su, sai suka yi murmushi, sai suka yi wani matashin murmushi na ƙarfin hali. Momi ita kuwa ta ce, "Kun dawo ne?" Shafa'u ta amsa, "Eh, mun dawo." Da alamun murmushi Hajiya ta ce, "Amma ya aka yi na ga kun shigo fuskokinku a ɗaure?" Shafa'u ta yi wani gajeren murmushi sannan ta taɓa goshinta ta ce, "Ba komai Momi, kaina ne yake ɗan yi min ciwo." Rufe bakinta ke da wuya Fatima ta ce, "Shi yasa muka fito ba a gama mitin ɗin ba." Kallon zargi Hajiya take musu ta ce, "Allah ya sawwaƙe." Suka ce amin. Za su shiga ɗaki sai Hajiya ta ce, "Ki ɗan ci abinci sannan sai ki sha magani." Shafa'u ta amsa a hankali, "To." Suka shiga ɗaki ita da Fatima, suka bar Hajiya tsaye tana kallon su tana mamaki, domin bata gamsu da bayanin da suka yi mata ba. Fatima ce ta fito daga banɗaki, wato bathroom. Akwai sanyin ruwa a jikinta, hakan yana nufin ta fito wanka ne, yayin da Shafa'u take kwance a kan gado, kanta yana kallon sama. "Ya kamata ki tashi ki watsa ruwa ko za ki ji ƙarfin jiki," cewar Fatima. Kafin Shafa'u ta buɗe baki ta yi magana, sai ga amo yana tashi daga wayar Fatima. Cikin sauri Shafa'u ta tashi ta ce tare da nuna wayar da ke kan durowa, "Ba ni wayar nan." Fatima ta dubi wurin ta ce, "Ai ba wayar ki bace take amo, tawa ce ake kira." Shafa'u ta ce, "Shine zai kira ki. Shine zai kira ki ai. Yi sauri ki ɗauka." A hankali Fatima ta matsa ta ɗauki wayar, ta dubi lamba, sai ta ga an rufe lambar. Sai ta dubi Shafa'u da ke zaune ta ce, Kin gama an ɓoye lambar. Ki ɗauka, farin gani ne," cewar Shafa'u. Fatima ta ce, "Ai ma kiran ya tsinke." Rufe bakinta ke da wuya sai farin gani ya sake kira. Cikin sauri Shafa'u ta ce, "Ki ɗauka ki sa handsfree." Fatima ta ɗauka tare da saka handsfree kamar yadda yayarta ta umarce ta. Sannan ta kara wayar ta ce, "Hello, wa ke magana?" Farin gani ya amsa, "Ƙanwata ta kaina." Ta ce, "Na'am." Sai ya ci gaba da cewa, "Duk da cewa ba ki gane ni ba lokacin da abin ya faru, amma na tabbata antinki ta yi miki bayani." Shiru Fatima ta yi bata ce uffam ba. Shi kuwa ya ce, "Hello, kina ji na?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Eh." Na ce faɗa mini. Eh, na ce ta faɗa mini. Sai ya ce, "To me yasa kika yi haka bayan ga alƙawarin da muka yi?" Fatima ta ce, "Ka yi haƙuri, mun yi kuskure, mun yi kuskure." Farin gani ya yi murmushi ya ce, "A'a, ba kuskure ba, sai dai ganganci." Shiru Fatima ta yi tana sauraron sa. Ya ci gaba da cewa, "Shin ban faɗa miki sharaɗi ba kafin na faɗa miki wuri da lokaci?" Har yanzu dai shiru Fatima ta yi. "Shin ba mu yi alƙawari ba? Ba mu yi alƙawari da ku ba?" Fatima ta ce, "Mun yi." Sai ya ce, "To yanzu ni ne na saɓa alƙawari ko ku?" Fatima ta ce, "Mu muka saɓa." Sai ya ce, "To me yasa kuka saɓa alƙawari?" "Ka yi haƙuri," cewar Fatima. Shiru farin gani ya yi sannan ya ce, "Tana kusa da ke Shafa'u?" Fatima ta ce, "Eh, ga ta a zaune." Ya ce, "Ki matsa kusa da ita ki sa handsfree." Ta ce, "To." Ta miƙa mata waya. Ta miƙa wa Shafa'u wayar ta ce, "Salamu alaikum." Ya amsa sannan ya ce, "Tarbiyyarku, natsuwarku, ladabinku da kuma mu'amalarku duk sun burge ni. A bisa haka na yarda da ku fiye da yadda na yarda da kaina. Ban furta uzurina ba sai dan ina da yaƙinin za ku cika mini alƙawari, amma sai kuma kuka watsa mini ƙasa a ido. Me yasa kuka yi hakan, Shafa'u?" Da alamar sanyin jiki Shafa'u ta ce, "Ka yi haƙuri." Farin gani ya ce, "Allah sarki, ba komai, na haƙura." Bayan haka ba.
Bayan haka zan ba ku dama ta ƙarshe, amma sai kun yi murmushi na ji. Jin haka sai Fatima da Shafa'u suka kalli juna suna mamaki. Shi kuwa ya ce, ina jin ku, ku yi murmushi na ce. Shafa'u ta ce, ba ka kusa da mu, idan muka yi ba za ka gani ba. Farin gani ya ce, karki damu, idan kuka yi zan ji sautinsa. Fatima da Shafa'u suka dubi junansu, sai Fatima ta ce, mun yi. Shi kuwa ya ce, to na ji naki yar lele, saura na antinki. Shafa'u ta ce, hmm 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 na yi. Suka dubi junansu, na yi. Sai ya ce, masha Allah, ni ma ga dariya ta, ha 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 ha. Suka dubi junansu suka balle da dariya, ha ha ha, su ma dai kamar yadda ya yi. Sai ya ce, kun gani ba, da na matsa da cewa sai kun yi dariya ba za ku yi ba, amma yanzu kun yi mini ita arha. Fatima ta ce, ka ce za ka ba mu dama ta ƙarshe, wace irin dama ce? Sai ya ce, na riga na yi niyyar za mu haɗu da ku, kasancewar kun ɓata na wannan ranar ba zai hana mu sake sa wata ranar ba. Shiru suka yi suna sauraron sa, sai ya ci gaba da cewa, Shafa'u ta amsa na'am. Sai ya ce, ki yi haƙuri, na san irin abin da kike ji a ranki, amma abin da nake so ki fahimta shine har yanzu ban sami natsuwa da ƙwarin gwiwar fuskantar ki ba, a bisa wasu 'yan dalilai. Shafa'u ta ce, ina jin ka, wane irin dalilai ne waɗannan? Farin gani ya ce, su nake so zan faɗa wa ƙanwata Fatima idan muka haɗu, in ya so sai ta yi miki bayani. Shiru Shafa'u ta yi, ba ta yi magana ba. Sai ya ce, Allah ya sa kin fahimce ni. Ta ce, na ji kuma na yarda, amma ina so ka yi mini alƙawarin za ka bari Fatima ta ganka. Na yi miki alƙawari, cewar farin gani. Shafa'u ta ce, ya yi kyau. Sai farin gani ya ci gaba da cewa, Fatima ta shirya ta zo wurin da na gaya muku shekaran jiya. Za mu haɗu a wurin a yammacin gobe. Amma ku sani duk irin shirin da za ku yi zan sani. Ki ce ta zo ita kaɗai. Ya kashe wayarsa bayan ya gama magana. Washe gari misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Fatima ta shirya ta yi kwalliya mai kyau gwanin burgewa, ta ɗauki mota sai bakin wurin da farin gani ya ce za su haɗu, wato Gymnastic Hall. Ta yi fakin bakin titi tana tsimayin kiran farin gani, domin kuwa ita ba ta da lambarsa, ballantana da kira shi. Ta ɓata kusan minti 3 tana jiransa. Can sai gashi ya kira wayarta. Tana cikin motar ta ɗauki waya tare da sauke gilas ɗin mota tana kallon gefen titi. Ta ce, hello. Farin gani ya ce, kin ƙaraso wurin ne? Fatima ta ce, eh, tun minti 4 da suka gabata. Shi kuwa ya ce, da kyau, yanzu kin san wannan titin da ya yi hanyar zuwa gidan TV? Ta ce, na gane. Sai ya ce, ki biyo shi, idan kika matsa za ki yi dama, bayan kin sha shatale-tale za ki ga wani dogon bene upstairs. Idan kika zo sai ki jira ni. Fatima ta ce, to gani zan zo yanzu. Cikin lokaci Fatima ta ja mota sai ga ta a wurin. Ta tsaya tana jiran farin gani ya kira. Tana zaune a mota bata fito ba, sai ga farin gani ya kira wayarta. Cikin hanzari ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta, ta yi sallama ya amsa. Kafin ta yi magana ya ce, ‘yar lele, kin ƙaraso ne? Ta ce, eh, gani a wurin, kana ina? Farin gani ya ɗan yi murmushi ya ce, ki yi haƙuri fa, har yanzu baki kawo inda nake ba. Murmushi Fatima ta yi, ba komai yayana. Sai farin gani ya ce, ki duba daga gabanki za ki ga wani titi da ya shiga dama. Idan kika bi shi a slow down na farko za ki ga allon shaida, signboard na Kamala Garden.
Akwai gate a wurin, ki shigo za ki ganni a wurin. Fatima ta ce to. A take sai ga Fatima a cikin Kamala Garden. Wuri ne mai ɗauke da shuke-shuke iri-iri. Grass carpet ne shimfiɗe a wurin. Wuri ne da manyan mutane masu kuɗi, masu mulki, 'yan siyasa, samari da 'yan mata suke zuwa domin shaƙatawa. Da natsuwa Fatima ta shiga wurin, ta yi fakin da mota, ta fito ta jingina a motar, ta yi tsaye. Farin gani kuwa yana ƙarƙashin wata bishiya mai ɗauke da sanyayyiyar inuwa. Akwai wani tebul na silba a wurin, an ɗora masa kayan masarufi kala-kala. Akwai kujeri guda huɗu a wurin. A lokacin ya kira wayarta. Bayan ta ɗauka ya ce, "Barka da zuwa 'yar lele." Gajeren murmushi ta ɗanyi ta ce, "Yauwa, barka dai." Sai ya ce, "Ki dubo nan wajen daga dama za ki hango ni, ki matso mu gana." Fatima ta ce, "Ok." Ta ɗan duba gabas da yamma, kudu da arewa, sai ta ga jama'ar da ke wurin kowa sha'aninsa yake. A hankali ta taka har wurin da farin gani yake zaune. Ta yi masa sallama ya amsa. Cikin karamci ya nuna mata wurin zama. Ya ce, "Bismillah, zauna ga wuri nan 'yar lele." Yana murmushi ya yi zancen. A hankali Fatima ta zauna tana kallon shi. Sai ya nuna mata lemun roba ya ce, "Bismillah ko?" Fatima ta girgiza kai alamar a'a, na gode. Sai ya ce, "To barka da zuwa. Ya mutanen gidan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Sai ya ƙara da cewa, "Fatima, duk wannan kayan dan ke aka kawo su. Domin masu iya magana sun ce baƙonka annabinka. Idan haka ne kuwa ba zan ji daɗi ba idan baki taɓa kayan nan ba." Murmushi Fatima take yi ta ce a cikin zuciyarta, "Amana ta yi ƙaranci a zamanin nan, shi yasa nake tsoron kayan nan." Ganin ta yi shiru sai farin gani ya ce, "Ko ruwa ne ya kamata ki ɗan sha mana." Jin haka sai Fatima ta yi tawakkali ta ɗauki ruwan roba faro ta buɗe ta sha, domin ruwan fari ne ƙal, ba alamar an zuba wani abu a ciki. Shi kuwa kallonta kawai yake yayin da take shan ruwan. Ta ɗan sha sannan ta ajiye a gabanta. Shi ko ya yi zurfi a cikin tunani wata rayuwar. Sanyin ruwan da ya ji a kumatunsa shi ya tabbatar masa da cewa hawaye ne ke zuba daga idanunsa. Ganin hawaye a idonsa sai hankalin Fatima ya tashi, ta dube shi cikin alamun tausayi ta ce, "Yayana, me yake faruwa haka? Me yasa kake kuka?" Farin gani ya dube ta yana share hawaye tare da yin murmushi ya ce, "Ke kika saka ni kuka, Fatima." Da alamun damuwa ta ce, "Kamar yaya?" Murmushi farin gani yake yi ya ce, "Manta kawai, me yi abin da ya kawo mu?" Jin hakan sai Fatima ta yi shiru tana kallonsa. Sai ya yi murmushi ya dubi Fatima ya ce, "Ni ne farin gani Fatima, duk abubuwan da suka faru tsakanina da ku yau ga ni a gabanki, sai dai kuma ban ga alamun farin ciki a fuskarki ba. Ki ɗan yi murmushi mana." Fatima ta dube shi ta yi wani murmushi na ƙarfin hali ta ce, "Ka wahalar da antina sosai. Farin gani, me yasa haka?" Shi kuwa ya ce, "Ba ni da wannan amsar a yanzu, amma ku yi haƙuri ki yi mini wata tambayar bayan wannan." Sai ta ce, "Ka jima kana kiran Anti Shafa'u a waya, duk da cewa ba ta ganin ka, amma fa ka kafa mata tarkon da zai yi wahala wata ƴa mace ta iya tsallake shi. Amma kuma kai ba ka faɗa mata kana son ta ba. Shin ba ka son ta ne?" Murmushi farin gani ya yi ya ce, "Idan na ce miki ba na son Shafa'u, na yi miki ƙarya. Hasali ma koyaushe a kan tunaninku nake. Amma abin da nake so ki fahimta shine mahaifin Shafa'u babban mutum ne.
Ni kuma ba ni da kowa a duniyan nan. Ba zan iya tunkarar Shafa'u da kalmar so ba. Fatima ta ce, me yasa? Sai ya ce, ni maraya ne, Fatima. Fatima ta yi murmushi tare da cewa, ai ni ma marainiya ce. Cikin sauri da rawar jiki farin gani ya dube ta ya ce, haba, Alhaji ya sanar da ke kenan? Ita kuwa tana kallon shi cikin alamun tambaya ta ce, menene Alhaji zai sanar da ni? Ganin yadda mamaki ya yi tajalli a fuskarta, sai ya canza maganar yana murmushi ya ce, na tuna da wani fim ne, shine na yi miki irin acting ɗin da na gani, domin na fahimci kina sha'awar wasa. Sai ta ce, ba wasa ne ba ne yayana, ina faɗa maka abin da zai faru ne, domin kuwa mutuwa tana kan kowa, dole ne mahaifanmu za su mutu kamar kowa. Farin gani ya ce, haka ne. Sai ta ci gaba da cewa, ka je wurin mahaifinmu har ofishinsa, shin kun yi wata magana da shi ne? Farin gani ya ce, na je domin godiya ne kuma na gaishe shi, amma da na je sai gaisuwar kawai na isar, ban samu na yi godiya ba. Wace irin godiya kuma? Cewar Fatima. Farin gani ya yi murmushi ya ce, yana matuƙar ƙoƙari a kanku, ba abin da za ku nema ku rasa, baya tauye muku haƙƙi, hakan yasa nake jin daɗi sosai. Fatima ta ce, haka ne, amma ya kake ji idan ka tuna antina? Farin gani ya dube ta ya miƙe tsaye ya ce, har ga Allah ba Shafa'u ba, ke ɗin da na ganki a gabana ji nake kamar an biya mini kujerar Saudiyya. Ina ji da ita sosai, sai dai kuma ban san ra'ayinta a kaina ba, amma ni kam tun ranar da na gan ku ban sake yin bacci cikakke ba. Duk irin halin da take ciki ni ma ina cikinsa, kawai dama nake nema. Fatima ta ce, in dai wannan ne, kar ka damu, kawai ka je gidanmu kuma ka je da ƙwarin gwiwa. A irin yadda anti take buƙatar ganinka, zai yi wahala ka yi mata tayin ƙauna ta yi maka musu. Farin gani ya ce, shin kin ɗauke ni a matsayin yayanki kuma ɗan uwanki? Girgiza kai Fatima ta yi alamar eh, sai ya ce, na yarda da ke Fatima, kar ki yi mini ƙarya. Ita kuwa ta ce, wallahi gaskiya na faɗa maka, ban san me yasa ba, amma tun ranar da ka fara kirana da ƙanwarka nake ji kamar kai ɗan uwana ne. Wannan shi yasa nake so zuciyoyinku zumuncin wannan shi yasa nake so zumuncinka da antina yayi ƙarfi. Duk da cewa yau ne na fara ganinka, amma na amince da kai a matsayin yaya. Murmushi farin gani yayi a zuciyarsa ya ce, alhamdulillah. Ya ce, na gode ‘yar lele, ina so ki shawo min kan antinki kafin ta ganni. Idan ta amince da ni, za mu sake haɗuwa ranar Juma'a da yamma, sai ki yi mini bayani. Kar ki damu, za ki ji bayani, kar ka damu, za ka ji bayani mai kyau. Sai ya ce, akwai alamun za a yi ruwa, ga hadari ya kama, ya kamata mu taƙaita haka, ki koma gida. Ta ce to. Ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta, ta ce da shi, idan ta ga hotonka za ta sami natsuwa. Murmushi yake ya ce, to ki ɗauke ni a waya ki nuna mata. Cikin lokaci ta ciro waya ta ɗauke shi hoto, shi ma ya ciro tashi wayar ya ɗauke ta. Suka yi sallama sai ya ce, zan faɗa miki wannan, idan kin je gida ki sanar da Shafa'u. Idan na zo gidanku duk irin abincin da kuka bani ba zan raina ba, zan ci in ƙoshi. Jin haka sai ta yi murmushi ta juya wurin tebul ɗin ta ɗauki aful guda uku da roban lemon Fanta. Ya raka ta wurin mota suka yi sallama ta ƙara gaba. So masu sauraro, za mu dakata a nan saboda ƙarancin lokaci, sai kashi na shida kuma. Masha Allah. Kada a manta da domin neman ƙarin bayani ko neman ci gaba wannan labari, sai ku ziyarci tashar mu ta Salama TV, Salama 1 TV YouTube channel. Masha Allah.